12 12. Daga wancan ni ban sake wucewa har Konduga ba. Mama ta tafi, baba ya tafi, makwabci ya tafi, ban sake ga Gwoza ba har yau.
Say since the insurgency started 2012, she flew because her dad and mom were killed, her neighbors were killed. Since she stepped out from the village, she did not step her feet again back to the village again.
22 people.
So till Today. Say till today. So she don't Even have the feeling to go back again.
22 people were killed.
So she's confused. So she don't even want even to return back again.
To daga wancan lokaci
As now the trauma is in her.
To daga wancan lokaci mama na ta fita da rai. Da ta fita da rai nan, in ta tashi yau ta ce kuka za ta yi ne. From 6 o'clock wata rana sai 10 o'clock na rana na dare sai ta tsaya.
Say since from That moment, though she said her mother left the Village, yes, left the village well, but before she died, she said if she decided in her mind that she want to cry today throughout, she will be crying from morning till the evening.
Before she died, kenan.
And she said if she want to laugh, she will laugh from morning to evening. Before she died.
In kana Gaya mata mene wannan, sai ce suna zuwa, suna zuwa, haka take yi.
If you ask the mother what is happening, she will be saying that they are coming, no, they are now coming again, no, they are coming. That's the bandits.
To wata rana kuma in Ta tashi za ta yi kashinta, sai ta ce kamar yadda dama tana ga jini nan, sai ta ce haka da kashinta tana yi, wai haka ne ana kashe mutum.
Or the terrorists.
Trauma ya shiga kanta.
She said when she poo poo, she will be playing with the poo poo as if she's playing with the blood, the way she was seeing the blood splitting on the ground during the insurgency. That's how she even see the shit.
To gaskiya da aka kira mu yau nan, da na ji wannan maganan kira nan, gashi nan na ji daɗi yadda na ga bishop yana faranta mana rai gaskiya. I bless you, sir.
She said She felt excited when she heard that you are calling them and they told her that the bishop is coming. So she was glorious, excited about it. So she's happy by seeing you in their presence.
Da aka ce to bishop ya zo fa, sai na ce ya Ubangiji, damuwa ya kare, komai ya zo. Na ce abu ya hanya ya budu.
She said when she Heard that bishop is coming and now she have seen the bishop, she said the problem now is over. The doors are open.
Sai na ce na tuna lokacin da aka ce wa Musa, mutane suka ce ya Musa zaka da ka bar mu a can ɗin ma ya fi muna, gashi muna cikin wahala har yanzu. Sai Allah ya yi magana da Musa, ya ce Musa, ka daga sanda nan. Da Musa ya buga sanda, ruwa ya so. Shine yau nan haka zuciya na ya zama na da farin ciki ba damuwa.
She said She lose hope like the way it happened between Israelites during the time of Moses. When Israel were crying that, "Moses, why you took us from Egypt, a land that they were enjoying honey and this and that. Now you took them to the desert, you want to kill them." Later on, when Moses cried to God, that God says, "Raise your stick and divide the water." When the Moses hit the waters, the water was divided. She see as if you are the Moses now.
To na gode, na gode Allah ba muna kai Allah Ubangiji da ya aike ka cewa ka zo Borno, mun yi farin ciki. Ubangiji ya kara maka karfinka ko ta ina Ubangiji ya baka cewa za ka taimake mutane. Allah ya yi magana da kai. Mun gode Bishop, mun gode, mun gode, mun gode.
He said God Has spoken to you that you should intervene in the situation of Borno people. He said, may God strengthen you, may God guide you and protect you and keep expanding. That's what she's praying for.
Okay, thank you, sir.
Yeah. She said, may God expand your territory.
Ku yi da daidai, ku yi kaɗan kaɗan, ku takaita.
Ina yinin mu?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Sannu fa.
To, ni dai ina da farin ciki. Tun da wannan abun ya faru a Maiduguri, ni ban taba samun tallafi ba.
You see, she said, since this insurgency started in Maiduguri, people were benefiting in different ways from NGOs, the government, but she, even once she have never benefited. Even once she have never benefited. That's what she's saying.
Amma Ubangiji ya buɗe jiya mai gidana ya cika 7 years da rasuwa. Mun je gona 2018. Mun je gona sai Boko Haram suka kama mu, ni suka fara kama. Da suka kama ni sai suka caje ni. Sai suka ce in ɗaga zane na ko akwai short knicker.
Yes, okay. She said 2018 ko? She said 2018 they were captured by the Boko Haram, both her and her husband in the farm. When the Boko Haram, they charged her, they raised her whether she have a short knicker and
they collect my money.
They will collect her money if she have money, but they did not see anything.
No, but they get it, but not much.
Okay, they get it, but they did not get much.
As yanda suka kama ni, sai mai gidana ya gudu da keke haka, ashe suna nan sun kewaye, sai suka kama shi, suka komar da shi gona.
Say the way they captured them, they came through this direction. When her husband want to try to flee with the bicycle, they surrounded them everywhere in that farm. So they returned the husband back to where he was from in the beginning. That is the farm.
Kamar da suka kama ni, sai ruhu ya ce mini in je in same su. Wani ruhu ya ce in tafi.
She said when they wanted to capture her, two spirits in her. One spirit is telling her that she should run. One spirit is telling her that she should return just back to them and humble herself to them.
Kamar da na je sai suka ce in zauna.
When she returned back to them, they told her that they instructed her that to sit down.
Mai gidana yana zaune a can, ni ina zaune a nan.
Her husband is sitting down far away, small little bit from her, and she is sitting down here, a distance away from her husband.
Sai ya kalle ni.
The terrorists look at her.
No, my husband.
Okay, your husband. Okay, when her husband look at her.
Da ya gama kallo sai ya yi haka.
When he finished looking at her, he bent down his head.
To, ni kuma ina kallon shi, sai suna magana da Kanuri.
But she have been looking at her husband while the terrorists were speaking in Kanuri language, which is a dialect, most common dialect in Maiduguri, the popular one.
Mutane suna ce wani kamar ni tare da shi su yanka mu, wani yana ce a'a, a bar ta tafi. Sai suka bar ni, suka ce in tashi, suka bi ni da keke, mutane uku da bindiga da keke suna bi ni wai in yi gudu.
The non-state armed groups, they said that they should slaughter both the husband and the wife. That is some of them. Then some of them, no, they should not slaughter them together. That there was a commotion between them, between the terrorists, of whether they should slaughter them together or slaughter them different. But later on, they started accompany the mama, some with gun, some with cutlass.
To sai na tafi. Da na tafi sai na zo na faɗa
Then she left. When she left, when she arrived home, she voiced it out.
Da ina ce kamar za su tafi da shi, ashe sun yanka shi, sun sa kan shi a nan.
She thought that maybe they will took him away to their bush and leave him safe, but they couldn't leave him alive. They later slaughter him and hang his head on their neck.
Sai suka ce, to sun gaya mishi wai ya ce ya yi karatun shi, sai ya ce a'a, Allah yana gaban shi, Allah yana bayan shi, sai ba zai faɗa ba.
Where they forced him to speak the language of La ilaha illallah, but he refused. He said God is at his back and God is in his front, so he will not deny his faith. He will not say it. So they later slaughter it.
To shi kenan, da muka gama na zo gida sai na faɗa. Sai church ta taimake ni, suka yi komai. Sai yan uwan shi suka ce ni ne na kashe shi.
So after all, when she returned back home and talked to people, but the family, the husband family later blamed her that she is responsible for the death of that husband. So, but the church helped her to accommodate her and helping her in one way or the other.
Sai suka yi waya wai su zo a ɗauka gawa kamar ƙarfe 10.
Then the Boko Haram people later called that they should come and carry the corpse of the husband.
To haka muna jayayya, muna jayayya har yau. Tun da ya rasu ko masara ƙwaya ɗaya ba su taba bani ba har yau. Amma jiya mana 7 years, jiya na kamar zazzaɓi nake.
Sorry, Mama. Sorry. Sorry, Mama. Sorry, Mama. Say since the husband left, say she have never gotten even a one cup of grain from anybody. But yesterday she was feeling somehow, and to the glory of God, you have come to their rescue. That's what Yes, 7 years.
Yesterday make it 7 years.
Maza fa, ba ko kalmar godiya. Hello? Hello, you don't come. Okay, you are not coming.
Mama.